Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya mace nake jinsa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
Haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da za.
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu da kuna aiki kuma sai ga ku duk a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta.
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi ba ne kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne na kula gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Dan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori mafi mishkila.
Saya zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau.
Ana samun shi a kantina da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
Labarina.
Labarina, Labarina, oh Labarina, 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 Labarina.
Na faɗo shi to ƙarfi kuka. Na faɗa ban so ai kuka.
Labarina,
Yayye ban so ai kuka. Na ce ban so ai kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
To ni ban ga ɗan naka ba.
Agola? Ya fita.
To ita uwar ba?
Ta je gida ta ɗan yi min abinci ne. Shi nake ɗan buɗe cikina da wannan abin da ka kawo min.
Rizoli Cafe?
Wallahi yana da daɗi wallahi.
Ai da shi nake amfani saboda yana wartsakar da jiki. To amma banda abinsu duk sa tafi su watse su barka kai kaɗai. Da zan shigo ma na ga wasu 'yan sanda guda biyu a ƙofar ɗaki. Duk da dai na san ƙila ba kai suke dako ba, amma me ya kawo su ƙofar ɗakinka?
Gaba kenan. Allah ya zama na suke.
Eh?
Wallahi kuwa.
To me ya faru?
To. Ai ka san dai na gaya maka dukkanin irin abubuwan da na shuka ne nake ta bi na girbewa a hankali. Ai na gaya maka.
Ya subhanallah.
Wallahi. Ina su mutanen da suka yi min wannan.
Eh.
Ka san su wannan su in charge ne.
Eh.
To can a gidan yaron aka yi bincike ta kai ga har aka kore su.
To.
Daga nan ne he suka tsomo suka sako sunana a ciki. Ka san duk da ni aka yi abin nan. Ba nan na riƙa baka 100,000 ba duk wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da ya taso kuma kenan?
Wallahi kuwa malam, yanzu haka to su wa'annan 'yan sanda da ka gani ni suke jira a sallame daga nan. Ana sallama ta za su ja ni caji office.
To.
Daga caji office kuma in aka yi abin da aka yi daga nan sai kotu. Daga kotu kuma to sai gidan yari. In je can in ƙarasa jinya ta kusa da sirrin fasha shirgi. To amma dai na ɗau alƙawari. Na kuma ɗauki nasihar da sirikinmu ya yi min. Ko a gidan yari, ko a gidan yari Rabi, zan riƙe Allah kam kam, kuma a can ma zan yi amfani da damar sai in nemi ilimi tunda dai akwai malamai a can.
Dan Audu, ba za ka koma gidan yaron nan ba.
Raba kenan.
Ai aikin gama ya gama, saboda fa akwai fa shaidu ƙarara akan cewan da hannuna a cikin abin nan.
Ya subhanallah.
Ni idan taimako na za ka yi, tunda kana da manya, dan Allah dan Annabi kar ka bari a maida ni gidan da na fito inda sirrin fasha shirgi suke. Dan Allah, ni ko ina ne a kai ni, in ma wajen ko ina ne wala ko wajen iko za a yi da ni a tafi. Kaji, don Allah.
Dan Audu.
Ni ba wai mutuwa ce nake jin tsoro ba, amma mutuwar wulaƙanci ce. Ƙato ishaƙe ni, ina ji ina gani, ba ni da yadda zan yi, har sai jikina jijiyata ta yi sanyi. Kai, wallahi wancan karan da ya turmushe ni haka na riƙa ganin taurari, tun ina ganin su da hasken su har suka fara duhu. Kai, na dai kama hanyar lahira, sai Allah ya taimake ni aka banko ɗakin, aka shigo aka cece ni.
Ya subhanallah. Dan Audu. Insha Allah, da yardar Allah ma ba za ka koma gidan yaron nan ba. Da yardar Allah. Allah shi kyauta.
Rabe kenan. Rabe.
Dan Audu.
Ina roƙon wani arziki ɗaya.
Ta menene fa?
Idan ka koma gida, ka roƙa min gafarar 'yan Sumayya da Maimuna. Kuma ina godiya. Ina godiya a gare ka da ka amsa gayyata ta da na aika ka zo. Na gode. Na gode, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi Rabi, duk duniya in ba kai ba, ba mai mun wannan.
Shikenan.
Allah ya saka da alheri.
Shikenan ɗan Audu. Ɗan Audu, kar ka yi kuka. Ni ma hawayen za ka sani. Ɗan Audu. Haba ɗan Audu. Ka bar wannan abin mana, mutane za su shigo su ga me muke yi. Haba ɗan Audu.
Kar ka yi. Rabi, ba ka da dalilin kuka, ni kuka ya kama. Rabi, ka bar ni.
Lillahi wa inna ilaihi
Na gode, ka cika abi ne Rabi.
Ɗan Audu, dan Allah ka shiru. Ka ji da lafiyarka ma, ka ji da lafiyarka dan Allah. Haba ɗan Audu. Me yasa kake haka? Ba komai, abin da zan gaya maka kawai ka ci gaba da roƙon Allah da neman tuba gare shi. Amma maganan kurkuku, in Allah ya yarda ɗan Audu, ba za ka koma ba. Kada mutane su shigo su ga kana kuka ɗan Audu.
Ko sun ga na yi Rabi. Ni ne na cancanci yin kukan Rabi dan Allah.
Ɗan Audu.
Kai, Rabi.
Kukan ba zai ma magani ba, kawai ka ci gaba da neman gafarar Ubangiji, ka ji ko? Allah ya fi mana baki ɗaya.
Allah daɗe ranka. Kayi sarki, kakan kayi sarki, baban kayi sarki. Allah nuna mana kayi sarki. Ci gari baka farin banza ba. Allah tsare mutuncinka. Ko da gajiya.
Ismail, amincewar mahaifiyarta ko kuma ce na iyayenta bai isa ba. Na so in ji daga bakinta kai tsaye, saboda halin da ake ciki yanzu zai yi kamar an mata dole ne. Ni kuma duk sanda nake wa mace, ba zan taɓa iya mata dole ba, musamman batun aure.
To Abba, ba dan kana tsananin santa ba, wallahi Abba da na baka shawara ka rabu da ita. Saboda ni a tunanina ban taɓa tunanin akwai yarinyar da zaka nuna kana so tana ma irin wannan shirman ba.
Ismail, ka yi haƙuri. Mu dai bata lokaci. Idan dai har nan da wata ɗaya duk da haka bata amince ba, zan haƙura. Zan tattara na koma Dubai ci gaba da zama.
I can't believe it. Ka duba ka gani, ni ina auren babbar 'yar sarki a garin nan. Sa'an nan ka duba Hassan ka gani, yana auren babbar 'yar sarki a garin nan. Ka duba Muftahu, yarinyar da yake aure, 'yar mashahurin mai kuɗi yake aure a garin nan. Amma kai kuwa fa, ka biye wa yarinyar da ba a san waye iyayenta ba ma. Sannan ji ne ma an ce iyayenta uwar da uban ba sa tare, kuma mawaƙiya. Sannan ba son ka take yi ba.
Ismail, ya isa. Kaga, Na sa kadi a cikin tafiyar nan saboda kai amini na ne. Kuma ina neman goyon bayan ka da shawararka. Amma idan dai har zaka ci gaba da kushe Sumayya, then I think it's best you stay away from this altogether. Please.
Ok, abin da ka faɗa kenan? To shikenan, Allah ya huci zuciyarka. Allah kuma ya baka haƙuri. Tunda mai martaba ya riga ya amince, to ni me nawa? Yaushe za mu je gun Kilishi don mu kwakwafe ta akan magana?
Babu abin da zan iya gyawa yaya Kilishi da yadda. Babu.
Ka tabbata?
Kawai a gani na ƙyale ta haka, mu ci gaba da tafiya haka kawai.
To shikenan, ni zan tafi. Sai mun yi magana.
Ka gaida sarkin bai.
Yanzu dai za a zo daga fadan gabas tambaya kenan.
Lalle Allah ya yi wa mace kima da daraja. Yin saboda wannan dalilin fa aka taso masu rawuna kawai zo su neman alfama aure. Cap ko fa da sarkin ne yake so fa haka za a kenan ko?
Haka za a yi.
Abin da nake hangowa daban, abin da ku kuke hangowa daban. Ni ba ni na bashi umarni ba. Umma ce ta bashi izini, kuma kin san duk abin da ta yanke bana musu da ita.
Kina nufin har yanzu bai samu matsuguni a zuciyanki ba?
Har yanzu.
Sumayya, dan girman Allah kake barin mana. Wannan mutum ai ya dace a ce ta amince masa, ko ba haka ba ne?
Tsakani da Allah dai, tunda kin ga yanzu ba mu da wani makama, ki tsaya kawai a yi abin nan a wuce wajen.
Ni da ƙayyada ma za su amince a haɗa da namu. Kin ga ai kawai cikin su za mu saje. Rawani zan sha kawai in ji ana Allah ya taimake ka.
Kaga ka rufa min asiri, kar ka sa ni a bakin duniya. Mu tsaya a matsayin da Allah ya ajiye mu. Kin ga ankon da na fitar yayi?
Ya yi kyau, ki faɗa wa ƙawayenmu zan ɗauki nauyin na kowa.
To muna godiya. Sumayya, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Tunda har kika ga Umma ta amince da wannan mutumin, ki yi biyayya a kai. Na tabbatar za ki ga fa'idan haka gaba.
Gaskiya ne.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai.
Kada jama'a su manta, lambobin da muka ba da a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi, gida.
Abban Nabila, garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
Ko na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari, ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a, kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu, musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta, so mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya.
Sai dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanun ta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Wallahi na nema, dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne, bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba, kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu, sai ya gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin.
Wallahi shugaba, shi ma jiya ya je zance wajenta da wata jibgegiyar mota nake gaya ma. Ni motar ma ban taɓa ganin mota mai tsada wannan ba. Ko lamma gini ne ko
Kai da Allah malam, Lamborghini ake cewa. To dan ya zai da wasu Lamborghini wani abin burgiya ne? Please ka faɗa min da Allah da me da shi da waye suka je, ya je da jami'an tsaro ne ko me?
A ni dai mutum ɗaya na gani, wani kurtu da bindiga, sai kuma direba da kuma wannan shine.
Sumayya ta raka su ta je wajen shi?
A'a, su kaɗai suka fito, don ni ban ga Sumayya ba gaskiya.
So na fuskance ka duka gayan nan su biyu kenan, da Lukman ɗin da shi har shi wannan banzan malohon, wato ba su haƙura da Sumayya ba kenan.
Dar.
Eze.
Shugaba.
To Siyama, daga nan sai tafiya ko?
Ai ni bani da amsar wannan tambaya. Shi zaka tambaya, ni yanzu umarni kawai nake bi.
To amma ai za a ɗan bari ta ɗan shirya zuwa wata ɗaya. Ai ina ga haka yafi.
Ko na shirya ko ban shirya ba, ko daga nan falon ya ce mu wuce, ko cikin gida ba zan shiga ba, na musu sallama zan bi shi.
To gaskiya na gode wa Allah. Abokina, sai ka ƙara ɗaga hannu ka gode wa Allah. Domin samun su ba kasafai ake samun irinsu ba a wannan zamanin.
Wannan gaskiya ne.
To, sarakunan shishigi ya isa haka. A ɗan jira mu ko?
Ka ji shi wai da Allah zai kore mu. Shishigi ma muke maka, watan koren mu za ka yi. To nan fa ba gidanka ba ne, gidansu ne. Ko ma dai in ce gidan surukanmu gaba ɗaya.
Wannan ai na fi ku gadara da gidan nan. Abinda nake so da ku, dan Allah je waje, zan ɗan gana da iyalina.
Amarya da ango.
Ummi, da za ki daure ki faɗa min abin da ke damunki. Da da ni da ke mun haɗa kai wajen ganin mun shawo matsalar wannan abin da ke faruwa.
Ko da a ce ka sani, ba za ka iya min maganin wannan matsalar ba.
Sai dai in ke ce ba kya son ki bani daman da zan magance matsalar, Ummi. Ummi.
Idan kika yi waiwaye baya, ba takura miki na yi kika so ni ba. A cikin lalama da kalamai masu daɗi na shawo kan ra'ayinki har kika bani dama. Na yi ta tura miki saƙonni masu daɗi Ummi, da addu'o'i, inda hakan ya taɓa ranki har kika waiwayo gare ni ke da kanki. Ummi, na san kin so ɗan uwanki Lukman, amma Allah bai yi ba. Daga baya shi kuma ya so ki, amma kika juya masa baya. Amma yanzu Ummi ban san me ke faruwa ba. To ko ma menene Ummi, ina son ki fi ƙarfin zuciyarki. Kar ki bari shaiɗan ya yi tasiri a cikin zuciyarki, saboda zai haɗa ki fitina da mutane da dama, zai hana ki jituwa da mutanen duniyan nan da dama, ko ya dinga sa ki cikin ɓacin rai da ƙunci a kowane lokaci.
Haka ne. Na gode. Sai da safe.
Ummi, ba zan iya rayuwa da ke cikin wannan siga da kike fito min yanzu ba. Babu walwala, babu farin ciki, babu wasa da dariya. Nake ga lokaci yayi da ya kamata mu san abin yi.
So kenan sanadin
Sai da safe.
Ummi.
labarina. So kenan.
Yanzu ba biki kenan?
Gaskiya baba baya so. Sai dai idan walima za a yi. Amma a gayyato maza da mata guri guda a ta kiɗe-kiɗe ana rawa? Baba baya so. Kuma mukan yi ƙoƙari mu kauce wa duk abin da baya so.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai Siyama ba baba ne baya so ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine baya so.
Haka ne.
Kuma duk abin da aka ce Allah baya so, ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu kauce masa.
Haka ne.
Mutane da yawa ba su yi tunanin cewa aure na zai kama a wannan lokacin ba haka. Auren ya zo mana bagatatan, unexpected ba. Da yawan su mamaki suke idan na gaya musu sai su ce ai ba haka ba ne. Amma wasu daga cikinsu abin da suka fi insisting yanzu shine lalle a haɗa wani ɗan ƙwarya-ƙwarya event haka da za a gayyaci abokanai da ƙawaye.
Gaskiya bai kamata ba ka kai ni cikin tsakiyar abokanka. Sai dai idan zan sa hijabi ko niƙab.
Kar ki damu, ba za ma a yi ba. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Ina fatan ranka bai ɓaci ba.
A'a, wallahi ko kusa. Ni raina bai ɓaci ba, ai hasali ma wallahi farin ciki ne. Matata tana jin tsoron Allah kuma tana kiyaye dokokin Ubangiji. Abin da za a yi insha Allah zuwa next week za ki tare. Domin already na san an gama share gidan kuma furnitures da na order already sun riga sun zo daga waje. Sai dai kafin nan gobe insha Allah zan zo in ɗauke ki sai mu kewaye 'yan uwa da abokan arziki ko?
To, Allah ya kai mu.
Amin. Siyama.
Na'am, Abu Mahir.
Haka ne kuma Abu Mahir.
Allah kuwa.
Kin san me? Tunda aka ɗaura mana auren nan, wallahi kullum farin ciki na ruɓanyuwa yake, ƙara ƙaruwa yake, ninkuwa yake har cikin zuciyata.
Albarkan aure ne Abu Mahir. Musamman auren da aka yi shi ba bida'a, ba saɓon Allah. Kuma auren da aka nema zaɓin Allah ba zaɓin kai ba.
Yes, you are right, dear.
Ina magana da ke kin yi shiru. Me kike so ne? Ya kike so mu yi da ke ne?
Duk abin da kuke so shi nake so, Abba.
Ba wani nan ba gaskiya ba ne. Domin tun daga lokacin da na bawa Abba izinin cewa ya je ya turo a neman masa aurenta, tun daga lokacin ban ƙara ganin farin cikinta ba. To don haka ki gaya wa mahaifinki gaskiya, auren ne ba kya so gaba ɗaya ko kuwa yaya?
Ke, me kike so mu maki ne?
To me take so kuwa? A gaban ta fa tana kallo mahaifin Aliyu ya ce ya soke baikon nan. Saboda ya ce shi bai gari ba auren nan ba.
To yaya take so? Shi wannan an fasa, shi wannan ta nuna ba ta so. To kaga kenan ya zama dole ta kawo wani ko?
Wani wa? Ba wani wanda za ya zo gidan nan in ba Abba ba. Saboda wa kike jin za a kawo wanda ya fi Abban nagarta?
Ni fa na gaya muku. A kowane lokaci daga yanzu za fa su iya kira su nemi izini su zo tambayar aurenta. Don haka gwara su zo a yi ta ta ƙare kawai.
Ke, kin ji abin da ta ce? Me kika ce?
In ce komai.
Wai tsoronta ake yi ne, Rabe?
Wai Maimuna, me yasa kike haka ne?
To, shikenan.
Saboda mun haife ta ba za mu shawara da ita ba. Shi yaro fa ƙarami lallashinsa ake.
Shikenan, na yi shiru.
Saboda haka ka riƙe amana.
Insha Allah.
Kuma ka sani cewa akwai ranar da Allah zai tambaye ka yadda ka zauna da matarka. Sannan duk abin da zai faru, ka tabbatar ka magance shi. Kowa zai shigo gidan nan ya ganta cikin farin ciki. Lukman, ka ji tsoron Allah, ka riƙe amanar matarka. Ka sani cewa babu asararren namiji a duniya irin wanda zai sallama sirrin matarsa a wajen wasu shashashshun mata a waje. Ke kuma Siyama, ya kamata ki sani cewa nan gidanku ne, ki zauna cikin farin ciki. Idan akwai abin da ya faru wanda har ya zama dole sai an kai ƙara, to nan gidan za a yi ƙarar. Kin gane ko? Yanzu ni mahaifinki ne, don haka ku zauna lafiya. Wannan shine zamantakewa.
Allah dai ya shi muku albarka.
Ban sani ba ko za ki ƙara wani abu a kai?
Ai ni na riga na gama tawa nasiha tun kafin ma ka shigo.
A to yayi. To amma wai ba haka ba, ina Ummi?
Ummi tana ɗaki.
A'a, to fa. To bacci take?
A'a, ca tai ba za ta iya saukowa ba saboda kana nan.
Ikon Allah.
Abba, bari mu je mu same ta. Siyama.
Well, Allah shi ne zamani.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku a kan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store.
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari Kan hanyar Damaturu kusa da Iyafat Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami kusa da kasuwar Dare, a birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa da jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya, na in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, lakabin ɗan Barna shi ma in kiyata ne. Wasu idan suka ga gani ɗan yaro ƙarami kuma ina yaɗa wannan babban magani na HIV, sai su yi mamakin haka, domin gadon gado ne a ɓangaren mu. Kakan Sarkin Aska Abdullahi Hasali shi ya gadar mana da shi. Muka gaje shi ta ɓangarensa, muka ƙara samun gadonsa ta ɓangaren iyayenmu. Wanda yake garin Katsina a halin yanzu. Wasu daga cikin jama'a maza da mata sai su yi ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi maganin HIV bai musu ba, kuma suka dawo gurin mu suka karɓa ya musu, sai abin ya ba su mamaki. Wannan Allah ya halicce da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin abin zai ba shi mamaki. Cikin hanzari da sauri maganin idan ya ratsa jininsa da ɓargonsa ya masa amfani, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, duk girman mutum mai cutar sikila ko ta gadon gado ce, idan ya sha shi cutar tarihi take komawa. Abin sadakarsa ₦5,000 ne. Amma daga cikin masu ɗauke da wannan cuta ta sikila, wani daɗewar jinyar a jikinsa takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin Jammena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya. Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mana. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska.
Ya ta asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska bari in kallon ga malamin har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yawwa.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannan ina gajiya. Ga kanwatawa guda ɗaya tilo. Shagwababbiya 'yar baba kenan. Kowa a dangin nan namu ji yake da ita.
Shagwabarki za ta ƙaru daga yau da kashi 100 cikin 100 saboda na iya shagwaba ƙanne.
Ah, haba.
Ita ma fa ya dace a ce tana ɗakin mijinta. Da a ce a irin gidanku take, da tuni yanzu an aurar da ita.
A nan ba a yin bazatan kenan.
Nan ba a yin bazata, amma daga kaina za a fara. Matukar aka ce na haifi yaya, duk wanda ya zo daga tambaya sai aure kawai.
Ummi. Me yasa kika yi shiru? Ba magana?
To ai na ga kun shigo, tun da kuka shigo bakin ku ya kasa yin shiru. Ba na tunanin akwai wata magana da zan iya faɗa.
Ai za mu zauna tare kamun lokacin naki yi ko?
Gaskiya ba zan iya miki ƙarya ba. Gidanku ba gurin zamana ba ne ba.
Kamar ya?
Kin ji ko? Abin da nake gaya miki kenan. Kullum abin da ya sa muke dragging da ita kenan. Ni a matsayina wai ban isa in riƙe ta ba.
Ai babban wa uba.
Kin ga tun ɗazu nake so in zagaya, amma gashi kun zo, idan na biye muku sai dai in yi a jikina. Ina zuwa.
Rayuwa kadara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu zamani soyayya.
Kai jama'a. A'a. To yanzu dan mama da ka sai da wayar mai kai da kuɗin?
Baka gani a jikina ba? Baka gani ba na sai sabon kaya? Ko so kake yi in dawwama a cikin tsummokarai? Tunda kake tunanin ko kuma kake a matsayin ubana, ai ya kamata kuɗin da ka samu maƙudai ya kamata ka sai min sutura, ko kuma ka ce ungo wannan je ka nema ka siya.
Dan mama. Wallahi ka natsu. Ka natsu dan mama, ka ji tsoron Allah.
Waya dai na siyar kuma ba za ta dawo ba. Ehe.
Ni fa ba wai sayar da wayar ne ke damuna ba. Wallahi ko kaɗan sayar da wayar ba shi ya dame ni, ba shi ya dame ni ba. Ni fa guri na ka natsu ka zama mutumin kirki. Na gaya muku, idan muka natsu muka zama mutanen kirki, muka gyara halayenmu gaba ɗayanmu, wallahi za mu ci ribar juna. Ka gani nan, wallahi kuɗi nake da su a cikin akawun a ajiye. Eh, ƙwarai da gaske. Ai na san kun gani.
To gurina idan Allah ya taimake ni aka sallame ni daga nan, in fara kasuwanci. Kuma idan na fara kasuwancin nan, dan mama, in kana ka natsu ka zama mutumin kirki, wane ne a hannun dama na? Kai ne. Eh? Mu ci mu sha cikin taskar Allah, mu yi ibada, mu ji daɗin rayuwarmu, in mun mutu kuma mu samu rabota. Burin ya wuce wannan ne? Ko ya wuce wannan?
Gaskiya na ga alama Baba Dan Audu, da a ce kana da ilimin addini da shahararren malami za a yi.
Wai dan Allah shi za ka yi hankali ne? Eh?
Ni? Kai ba sai da kai shekara 60 kai hankali ba? Ni ma ka jira man, gaggawan me kake yi?
Ajo?
Na'am.
Kina ji na da ɗan naki ba ki ce komai ba.
To yanzu me kuke so na ce?
Babu. Allah ya sauke.
Amin.
Sumayya.
A'a. To mijinki ya zo, ki tashi ku tafi.
Sumayya. Tashi mu tafi.
Ina za mu?
Ke kika kira ni. Yanzu kuma na zo kina tambaya ina za mu, ai ke za ki kai mu.
Ki tashi ki bi shi mana, ba mijinki ba ne?
Subhanallah. Subhanallah. Alhamdulillah. Umma! Umma! Umma!
Sumayya, menene?
Umma, wallahi na gan shi.
Waye?
Umma, wallahi na gan shi. Wai ya zo, wai na kira shi, mun yi aure, kuma wai kin ce wai tashi ki bi mijinki a mafarki.
Sumayya, wa kika gani?
Umma, Abba na gani.
Alhamdulillah. Tunda har Allah ya nuna miki shi, to abin da nake so da ke shine ki cire duk wani shakku, ki karɓe shi hannu biyu.
Umma, kuma kin san ina fa zaune fa, ido na biyu fa, ban san bacci ya ɗauke ni ba, kawai ne wannan mafarkin.
Ai baccin ya zo miki ne kawai don a baki saƙo, kuma kin karɓa. Me zaki?
Umma, kiran shi zan yi.
Ki ce mishi me? Karfe 3n dare fa yanzu.
Ni ma ban san me zan ce mishi ba, amma dai kawai ina son in tambaye shi haka abin da na gani ni ma.
Ki yi haƙuri ki bari sai gobe don Allah.
Umma, wallahi wai har ta fara ringin ta shiga.
Who's calling this middle of the night? Sumayya. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Sumayya, lafiya? Naga kiranki a cikin daren nan.
Ya haƙuri, na kira ne in faɗa maka cewa na aminta da kai. Na ɗauki shawarar da ummata ta bani, na yadda zan rayu da kai a matsayin mijina.
Sumayya, matsa miki aka yi ko? Kika kasa haƙuri kika kira ni tsakiyar daren nan.
Wallahi ba wanda ya matsa min. Wannan maganar da nake faɗa maka daga cikin zuciyata ta fito.
Idan gari ya waye zan zo.
To sai da safe, Allah ya kai mu lafiya.
Ikon Allah. Haidar, kai!
Umma.
Dama a nan ka kwana?
Ashe a falo nake, wallahi na zaci na je ɗakina na kwanta.
To ka yi sallah?
Sallah, Umma? An kira sallah ne?
Ban sani ba. Haidar, kar ka nemi ka mai da kanka wani wawa sha-sha-sha wanda bai san me ike ba akan ya mace. Me yake damun ka?
Umma, akan mace kuma?
Eh mana.
Wallahi Umma ba komai, kawai fa na zauna ne ina taɓa wayana.
Dan Allah ka kai min maganar banza. Wallahi sai in mare ka. Wa kuma me kuka mai da soyayya ne? Kuma mai da soyayya kaman ibada. In ka ce baka son yarinyar nan, a wuta za a saka ko a aljanna? Wa me yake damun ka ne?
Wallahi Umma ba laifin Ummi ba ne, ba ta san ma wani abu na faruwa ba, ba fa komai fa.
Ka ga da Allah ni ka daina wani kare ta. Ka je kai sallah. In ma laifinta ne, in ma ba laifinta ba ne, a yau za a yi ta ta ƙare. Dan ba zan buɗe ido na in ga wata ƴa mace za ta wulaƙanta min kai in bata ba wallahi, bata isa ba, ƙarya take yi.
Umma, me zaki? Idan Allah karki wani abin da ba shi ba ne, Hajiya.
Ha! Ka je kai sallah. Ji shi. Ka mai da kanka kamar wani soko saboda mace.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation. Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya. Sunana Muktar Sa'id Tahir, CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Cibiyar da ta yi fice gurin magance HIV da kuma istimina'i. Albishirinku masu fama da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar faruruwa da kuma yamutsewar fata. Wasu da dama ba san menene ya haifar musu da wannan matsalolin ba. Istimina'i shi ya haifar da wannan matsalar. Idan ya yi ƙarfi a jikinka yana taɓa ƙwaƙwalwa, sa'annan kuma yana hana haihuwa. Game da HIV kuma ba mu ba da maganinsa kai tsaye, sai mun gwada ka mun san adadin matakin da kake kafin mu ɗauki magani mu baka. Babban cibiyarmu na Sassauci yana cikin garin Kano kan titin Zuro, daidai gidan zu, saman bene Maimuna Plaza. Idan kana cikin garin Abuja, ofis ɗinmu yana nan a Dakwa cikin Saya Plaza, saman bene. Al'ummar jihar Lagos, muna nan a Alaba Rago. Idan kana cikin garin Bauchin Yakubu, muna nan a roundabout na Nasarawa, daidai State Secretariat, saman bene. Mutanen ƙasar Nijar, muna cikin garin Maradi, muna nan a daidai Sonitrav, opposite gidan ruwa, saman bene. Sa'an nan muna tura saƙon maganin ina mutanen Cote d'Ivoire, Libya, Togo, Mali, Algeria da kowane ƙasa. Gargaɗi ga masu tura kuɗi, kada wani ya yarda ya tura kuɗin maganinsa a wani akawun sai akawun na Sassauci Islamic Medicine. Shine kaɗai akawun ɗinmu na kamfani, a ciki kaɗai za ka iya tura kuɗin magani. Sa'an nan ba mu kama ofis a ƙasan bene sai dai saman bene. A duk garin da kuke, saman bene shine ofis ɗinmu. Muna tura saƙon maganinmu a cikin awa 24 zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai maza da mata masu son yin NCE program. Ina ɗaliban da suka kammala secondary school suna so su yi NCE, to ga dama ta samu. Za ku iya yin NCE program a makarantar MM Haruna English Academy cikin sauƙi. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano domin yin NCE program. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMD har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske.
Domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samo mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ɗin ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimina'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. Ranar 7 ga watan Disamba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
An yi blood test, an yi general check-up, amma ƙarshen result ɗin cewa suke ba su ga komi ba. Ba abin da ake gani, gashi kullum bushewa yake yana karewa. Nan suka zo a nan gurin, malam ya kama kanshi ya ce sharrin mayu ne, albarkan bismillahi yau sun bar shi kuma zai samu lafiya, kuma hakan aka yi. Sai gashi sati zuwa mutumin da ake ɗaukan kafan shi a ɗauki hannun a tallaba, Allah ƙadira alaman ya shawo. A nan gurin sai gashi ya zo da kafansa, jikin har ya fara dawa, yana godiya yana kuka. Jama'a, yaddan waye? Yaddan waye?
Bayan Allah, a Najeriya nan ana ta gayyatar mu gurare da dama, waɗansu mun je Waɗansu mun amsa za mu je. Ranar Asabar da ranar Lahadi wannan mai zuwa ina Gwagwalada. A unguwar Old Kutungu in Allah yarda. Zan yi aiki ranar 28 da ranar 29, Asabar da Lahadi, da izinin wa? Allah. Allah ya yarda. Sai Lafiyan Bare Bari zan bayyana da kaina in Allah ya yarda. Ni da kaina zan shigo Lafiya da yardar Ubangiji. A ƙarshen wata zan yi aiki 30 ga watan 10 da 31 ga watan 10, ranar Litinin da ranar Talata. Watan 10 sai watan 11, 1 ga watan 11 ranar Laraba da 2 ga watan 11 ranar Alhamis. Ranar Alhamis zan gabatar da aiki in Allah ya yarda. Ya kama Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kwana 4 a cikin Lafiyan Bare Bari. A nan Sabon Fegi, kusa da gidan Malam Shalele. Allah gafarta masa.
Amin.
Allah ka yi mana rahama.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu.
In san duk babban abu da take fi ban mamaki shine a lokacin da wayarki ta shigo. Daidai na gama istihara kenan ka Allah ya zaba min ɗaya daga cikin biyu. Ko in ci gaba da matsa miki ko kuma in ƙyale ki. Ina dab da shafa addu'a sai wayarki ta shigo. Kin ga idan kika haɗa da mafarkin da kika yi da kasancewa addu'a ta, to lallai za mu iya yarda cewa Allah ne ya zaɓa mana junanmu.
Wallahi na yadda. Saboda mafarkin da na ko ban taɓa abin da ya bani mamaki irin mafarkin nan ba.
To, alhamdulillah. Sai dai abu ɗaya ne rage, wanda ba lallai ya hana auren ba, amma inda shi zan fi jin daɗi sosai.
Menene wannan?
Duk da na ga canjin yanayin fuskarki, murmushin da ban taɓa samu ba gashi yanzu na samu da sauƙi. Kuma kin bani dama da lokaci da na daɗe ina nema a wajenki. Amma ban sani ba in zan samu damar buɗe ƙofar zuciyarki.
Ya za a yi Allah ya baka ni sannan kuma ya kasa buɗe maka zuciyata?
Dan Allah? Da gaske kina ji kina so na?
Da gaske? Amma me yasa ka damu dole sai ka je?
Saboda zai bar natsuwa da kwanciyar hankali fiye da yadda ke tsammani Sumayya.
Da ni kai ne jira zan yi in gani saboda gani ya kori ji ai.
Allah ko? Ta, shikenan. Na Sumayya.
Na'am.
Haɗa min shayi. Ko kuma bashi kawai inda za a samu ruwan sanyi. Ina za ki je?
Zan je ɗauko maka ruwa.
A, tunda har sai kin tashi na fasa kawai bashi.
To shikenan.
To haɗa min shayin kawai. Ko kuma na fasa. Haka zan ta miki in kika zama matata. Still kin amince za ki aure ni?
In ban maka ba, ai wata za ta yi maka. Idan kuma wata ba ta yi maka ba, kai za ka yi da kanka ko ai babu lafiya dole ni zan maka. Yanzu shayi ko ruwan sanyi?
Ko ɗaya. Ke kaɗai kin ishe ni.
Shi yasa na zo takanas saboda a binciki lamarin nan. Kan mu zo mu haɗa abin da zai zo i dame mu daga baya.
Gaskiya ne. Insha Allahu zan bincika. Ni ma na kasa gane ma Ummi. Ko jiya sai da na kira mahaifiyarta. Na koka mata.
To.
Amma insha Allahu ko ma menene za mu ji.
To. To dai Hajiya, ka zuwa na dai ya zama laifi. Na zo ne saboda dai a gyara al'amarin nan. Don kan mu zo mu yi abin da zai zo ya dame mu daga baya.
A'a, haba Hajiya. Ai ke ma kamar uwa ce a wajen Ummi.
Haka ne.
Sai mu taru gaba ɗaya mu tambaye ta. Kuma zan tambayi yayanta. Sai ya haɗa su gaba ɗaya da Haidar.
Haka ne, haka ne. To, Allah ya ji shi ma alkhairi.
Amin ya Allah. Amin. Amin.
Ismail, duk da na san Na nemi ki yafe min a baya. Ji nake dole ya kamata na sabunta roƙon. Saboda ina so ki yafe min da fuska cike da annashuwa.
Ni dai baka min laifin komai ba.
Ni ko na miki laifi. Na muku laifi baki ɗaya. Na yawo da hankalinku, na haɗa rigima kala-kala. Abin ya kai da hadda zage-zage da doke-doke. Sumayya, ban kyauta ba. Na yi yarinta, wani abin da bai dace ba.
To yanzu dai kaka ƙara aikatawa wata haka.
To insha Allah, na miki alƙawarin ba za a ƙara yi ba. Bilaliyar Galadiman Gabas.
Me kuma Bilaliyar Galadiman Gabas? Ni ba na so.
A'a, to faɗa min wace sarauta kike so.
Ni ba na son kowace sarauta.
Ba ki isa ba. Dole ki yi sarauta tunda har za ki shigo gidan sarauta. Au. Yawa. Jibi ma insha Allah wakilai za su zo daga birnin Gabas.
Allah ya kawo su lafiya.
Amin. To, ni bari mu ce. Kin san baki taɓa raka ni ba.
To yau zan fara raka ka. Bari in ce in gaya wa Umma za ka tafi.
To.
Baba, wai ya yanayin ƙasar nan ne, ya magana cire subsidy?
Kullum sai ka zo ka zauna ta tumi da auzu kana ta zuwa mun zance a nan gurin. Ni ba na son irin wannan.
To baba, ba kai ka ajiye benci ba, kuma kullun na zo wajen nan ko ba kwastoma kake nema ba, kullun na zo fa yana ɗaga kwalba.
To da na ajiye benci ce na a zo a ta zuwa mun zance? Eh? Kai, ni ina zargin ma kai ba mutumin kirki ba ne fa.
Shikenan wallahi ta rako shi. Wato prince and princess. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji irin ta.
Har dariya ma take mai. Shugaba, the game is over.
It's not over. It's not over, is it? Believe me, it's not. It's not over. It's not. Believe me, is it? It's not. Kana so ka ce min kawai duk abin da Sumayya ta yi min, duk wannan embarrassment ɗin kaina da na yi, da kunyata kaina da na yi, ya tafi a banza for free? My brother, it can be possible. Is it?
Shugaba.
Thank you for everything you did to me. Duk abin da kasancewar ya maka a cikin ɗakin nan, kayan sawa ko takalmi ko wani abu, ka ɗauka.
Shugaba, me kake shirin aikatawa ne wai?
Babu wani abin da nake shirin aikata sai abin da ya dace. Send me your account number. Zan tura maka 10 million.
Eh?
Ka je ka sai gida, ka yi aure, ka nemi sana'a mafi komai gangantar ta wadda za ta riƙe ka.
Shugaba, na gode, na gode, miliyan 10.
Don't worry. It's your reward for your loyalty.
Amma don Allah shugaba, shawarar da zan baka, kar kai wani abu da zai cutar da kanka. Saboda wallahi azimu ni wannan kuɗin da ka bani in babu kai ba za su yi min daɗi ba. Na fi ƙaunar ka da kuɗin.
Babu wani abin da zan yi sai abin da ya dace, kar ka damu.
To, a rayuwa mutum ba zai ce duk abin da yake so a rayuwance shi zai samu ba. Dole ne wani lokacin rayuwa za ta zo ma a daidai, wani lokacin kuma za ta zo ma akasin haka. Wani lokacin kuma sai ka kamar kai Allah ya fi so duk abin da ka taɓa sai ka ga ya zame ma alkhairi. To Allah subhanahu wa ta'ala yana son duk abin da ya zo ma ka zamanto mai godiya, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala yana son mutum mai gode masa, domin idan ka gode masa shi kuma sai ya ƙara maka. Ke Ummi, kin san irin gwagwarmayar da na shiga a baya na gama da san Sumayya. Har tunani nake a cikin zuciyata cewa idan ba ita na samu ba, lalle ba zan iya rayuwa ba. Sai daga baya da yake Allah masanin sirrin zuciya ne, sai canja min da Siyama.
Kuma tun ina ji a zuciyata cewa ba zan iya karɓar ta ba a matsayin wadda nake so. Daga baya sai na ji kuma na saba, kuma daga hakan shine alkhairi. Ummi, ɗago kanki, ina so in tambaye ki.
Yayi Lukman, ni fa.
Dakata. Tambaye ki nake so ne, kuma ina so ki gaya min gaskiya. Kina son zama da Haidar ko kuma ba ki son zama da shi? Idan ba kya son zama da shi, ki gaya mana a nan me isa kika gayyace shi cikin rayuwarki.
Wallahi ina son Haidar, kuma ina son rayuwa da shi.
To amma idan kina son sa, menene dalilin da yasa kika canja masa ya kasa gane kanki?
Ba komai, ya wuce.
Bai wuce ba, sai kin faɗa.
Yayi Lukman, ba zan ɓoye maka ba. Magana auren ka ita ce gaba ɗaya ta rikita ni. Amma insha Allahu, bi iznillah wannan magana ta wuce.
Haidar.
Na'am ya Lukman.
Ka ji abin da ta ce.
Na ji.
Shin za ka iya haƙuri ka yafe mata ku zauna ku ci gaba da rayuwa kamar wani abu bai faru ba?
Ya Lukman, ai na riga na daɗe da yafe mata. Dama rashin sanin abin da ya sa take yin hakan shi ya ɗaga min hankali, amma yanzu ai komai ya wuce.
Gaskiya ne, amma na san dukanku za ku iya tuna lokacin da shaiɗan ya dinga ɗawainiya da zuciyata, na dinga yin wasu abnormal abubuwa. Dan na san duk kun sani, dan zan iya cewa kuskure na ya fi na Ummi muni.
A'a ya Lukman, abin da ya riga ya faru ai ya faru. Bai kamata ana dawo da abin da ya wuce ba. Ni wallahi na yafe mata, ban da ruku.
No, don't just worry yourself.
No, I'm fine. Ba matsala wallahi.
No, ina so in making abin da ya zama clear saboda ya zama example ga mutane. Wani lokacin mutum zai ga dagewarsa ce sai ya sa rabansa ya kauce har ya zo ya taɓa na wani. Ko ba haka ba? Ummi.
Na'am.
Abin da nake so na gaya miki gaskiya, zai wuya ki samu mutum kamar Haidar a wannan zamanin. Mutum mai hankali, mai ilimi, mai sanin ya kamata, kuma mutum mai biyayya ga iyayensa. Sannan gashi kyakkyawa, don na imanin cewa Haidar ma ya fi ki kyau.
Haba yayi Lukman, gaskiya ni dai bai fi ni kyau ba wallahi.
To don Allah abin da nake so da ku, duk abin da zai faru nan gaba, ba na so in ji wani akasi na alkhairi, ko mu je mu ji sharri ko wani mu ji alkhairi. That is what I want.
Insha Allah. Mun gode sosai.
To, mu yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato kina ji Maimuna, da suka kira ni a fada suke faɗa mana za su zo ranar Lahadi. Kar ki so ki ji yadda hankalina ya tashi.
Me abin tashin hankali?
Maimuna? Ai in kika ji muryar mutumin nan yadda take ga kauri, ga izza, ga iko a cikinta.
To fa.
Ai ina jin muryar shi sai na kama rawar baki. Ya ce mani, kai ne baban Sumayya? Kana magana da madakin birnin Gabas. Mai martaba ya umarce mu, ya ce za mu kawo muku ziyara daga nan birnin Gabas. A kan maganan ɗanmu da kuma batun ƴarka Sumayya. Kar ki so ki ji yadda na rikice. Muryata ta kama rawa, ina far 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 far, ina faɗi. To, ni ne.
Amma Rabi kana da abin dariya. To banda abin ka kai ma da ba sai ka kaurara muryar ka ba, ai kai ma sarki ne.
Maimuna, ina sarki a nan?
Shi ma da ya kaurara muryar tashi, ai ba shi yi da kansa ba. A'a, haka Allah ya yi muryar, sai kuma ta haɗu da mulki.
Kai.
Ke dai bari.
To sai ya ce me?
Za mu zo da sarkin dawaki mai tuta da sarkin yaƙin gabas tare da liman.
Babban magana.
Aiko babban maganar gaske. Ai fa tun daga lokacin na imauci. Babban abin da ya ruɗa ni, Maimuna, shine ta inda zan tare su da kuma jama'ar da zan tara a tare su, kuma a ina ma za a tare su.
Ai neman mutanen neman aiki. Shi yasa ake son abuta da mutanen arziki.
Wallahi kuwa, ai sai yanzu nake gane kuskuren da ne a baya. To daga ƙarshe dai na yi tunani ko in tura ƙauye ‘yan uwa su zo. To a cikin su ke cika fuska?
Ina.
Na yi tunanin in tafi Legas. To su ma dai duk kalar iri ɗaya ce. Waye na tsatsi?
Ina.
Shi wanda nake ganin yana da ƴar ƙiba haka, kamar fuskar shi na da ɗan abun nan, shi kuma yana kwance bai da lafiya, ɗan Audu.
Ɗan Audu kuma?
To wa nake da shi?
Ana magana mutanen arziki za ka ɗauko ɗan Audu?
Kuma gaskiya ne.
Sam.
To yanzu Maimuna, me zai sa ba za mu gaya ma Alhaji ɗan gaske ba? Tunda kin ga shi ya saba magana da irin manyan mutane da sarakuna. Ya gayyato abokan shi su sha manyan riguna. A zo a tare a zanna a tare mutanen nan. Ni dai na san ba zan iya ba.
Haka ɗin ne.
Yawwa, saboda kin ga da kanshi ya ce ya ɗauki Sumayya tamkar 'yarsa, kuma zai iya yin komai a kai. Ko me kika gani?
Wato zai iya yi, amma abun ne da nauyi.
Gaskiya ne.
Ba fa ɗansa ne zai aure ta ba. Sannan kuma ya wuce gaba ya ba da aurenta ga wani?
Don wannan ai abin lura ne. Ni ina ga kamar har in aka yi abin nan bai samu labari ba. Nan ɗin ma fa wani laifi ne.
To, shi kenan kawai. Ka gwada yi masa maganan mu gani.
Masha Allah. Shi yasa shawara take da daɗi.
Where are you? Okay, send me the location. Text me. Yes, ga nan zuwa yanzu.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali.
Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta, wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Labarina, labarina, labari, labari, labari.